لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon mu ƙarƙashin wannan gidan talabijin na Wisal Hausa a duk inda suke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi muku barka da wannan lokaci, kuma muna sake yi muku barka da haɗuwa da mu a cikin wannan shiri namu mai taken rayuwar sahabbai. Wannan shiri ne kamar yadda muke shan faɗa wanda yake tattaunawa da kuma wayar da kai da ƙara fito da su wane ne sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da sanar da irin bajintarsu ga mutane, da shelanta irin gudunmawarsu ga addinin musulunci da ƙaunarsu ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da yadda suka kawo addini har ya isa zuwa yadda muke gani a wato wannan lokaci da muke ciki. Wanda idan ba a manta ba, a satin da ya gabata muna tare da babban malaminmu kuma mai ba da gudunmawa a wannan fage na fito da darajar sahabbai, wato shine Dr. Muhammad Mansur Ibrahim. Malam, yau ma muna yi maka maraba da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda muka faɗa, a yau ma muna tare da malam kamar yadda aka ji, kuma za mu ɗora insha Allah subhanahu wa ta'ala a kan inda muka kwana. Wancan karan alagata malam an ɗauko mana bayani dangane da abin da ya shafi sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma wato irin yadda aka samu munafukai a wannan lokaci, wanda malam kai mana bayanin cewa kwata-kwata shi munafiki ma ba a kiran shi sahabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, haka ne.
To ka ɗauko mana bayani kuma kan yadda za a yi mu iya gane munafiki daga sahabi, mu bambance tsakaninsu, sai lokaci ya mana halinsa. Ba mamaki malam zan kai tsaye zan shigo da tambayar da kila masu kallon mu za su ji ta a ransu su ma, shine to ya za a yi kenan mu a yanzu ko kuma musulmi mu gane sahabi daga munafiki, ma'ana ya ake gane munafiki?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka wa an'ama ala abdi wa rasuli Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'd, jama'a waɗanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Shi munafiki baya da wahalar ganewa, saboda sifofin munafukai su ne akasin sifofin mummunai. Wannan shi yasa za mu ga a cikin Alkur'ani mai albarka duk inda Allah ta'ala ya maganan munafukai sai ga ya maganan mummunai.
Masha Allah.
Misalin ka ɗauka Suratul Tauba, kamar yadda ta tona asirin munafukai, haka kuma ta yawaita bayyana bajintan mummunai, jihadinsu, ƙoƙarinsu, sadakarsu, son Allah da manzo da suke yi.
Gaskiya ne.
So haƙiƙa ne sifofin sahabbai 100% su ne akasin sifofin munafukai. Don haka in ka san sifofin sahabbai cikin Ƙur'ani, in ka san sifofin mummunai da Allah tabaraka ta'ala ya magana, to wanda baya da su bisa galibi shine munafiki.
Allah.
Kaga aikace misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa munafiki alamarsa guda uku ce: in yi magana ya yi ƙarya, in yi alkawari ya saba, aka ba shi amana ya cinye.
Ƙarya. Ya saba.
To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akasin haka ne.
Masha Allah.
Shi yasa Sayyidina Ibn Umar wata rana ya zo ya dawafi da gaggawa, yana cikin shagulgulan sai ya dawafi da sauri, ya yi nafila biyu da sauri ya tashi, sai wani ya riƙe shi ya ce, ga ka sahabin Annabi amma kana ibada cikin sauri haka. Sai ce, ai daman ba ma jayayya da ku, ai mu sahabbai kun fi mu komai, kun fi mu yawan sallah, kun fi mu yawan dawafi, kun fi mu yawan karatu, kun fi mu, ya ce amma mun fi ku abu uku: mun fi ku gaskiya, mun fi ku amana, mun fi ku cika alkawari.
Allahu akbar.
So waɗannan sifofin da zukatansu suke ɗauke da su, Su ne suka bambanta su da munafukai. Alƙur'ani ya sifaita sahabbai da cewa wa allafa baina qulubihim, zukatansu a haɗe suke, suna son juna.
Mm.
Ya sifaita su da cewa suna tsananta ma kafirai, ashiddaw alal kufar, ba duk wanda baya son Allah su ba su ba shi, ko ya suke da sun raba gari da shi.
Ruhama. Koya suke da shi kuwa.
Ubangiji ya faɗi cewa abin nan, lakinin rasul wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah.
Mm. Bi amri. Ulaika lahumul khair. Mm.
Ai sai ka kawo dalilin.
Eh, gaskiya ne.
Fi sabilillah wa shaida ce cewa cikin zukatansu Allah ya san dan Allah suke yi.
Mm. Allahu akbar.
Don haka zaka tarar da cikin Alkur'ani gaba ɗaya mummunan sahabbai mummunai ne, kuma alƙawarin aljanna Allah ya musu, da na farkon su da na ƙarshen su.
Mm.
Allah ta'ala ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu.
Mhm. Anfaqu min ba'di waqati. Mm.
Wa'inda suka yi ba da sadaka, suka yi jihadi kafin fathu Makka, kafin addini ya kafu, Makka ta dawo hannun manzon Allah.
Mm. Allahu akbar.
Allah ce ba su taɓa zama ɗaya da wanda suka musulunta bayan haka nan suka yi sadaka suka yi jihadi, ba ɗaya suke ba.
Wato tun daga kafin shekara ta 8, tun da shekara ta 8 aka yi.
Kaga yanzu misali, bari mu ba da kyakkyawan misali, shine Khalid ibn Walid da Abdurrahman ibn Auf.
Yawwa. Yawwa. Na'am.
Abdurrahman ibn Auf yana cikin mutanen da tun satin farko na musulunci da Sayyidina Abubakar ya karɓi musulunci ya jawo su, abokan shi ne su biyar.
Ta sanadiyar kenan Sayyidina Abubakar.
Ta sanadiyar Abubakar ya musulunta, kuma a satin farko na saukar wahayi.
Allahu akbar. Lallai ka. 'Yan tale-tale ke.
To kaga Khalid ibn Walid sahabi ne shi ma, amma ya yi faɗa da musulunci a Makka, ya faɗa da musulunci a Madina.
Mm.
Daga baya Allah ya shiryar da shi, ya dawo har manzo Allah ya rinka naɗa shi komanda na jihadi.
Gaskiya ne.
Kaga dukkan su sahabbai ne.
Duk sahabbai ne.
Allah ya ce ba su zama ɗaya. Lokacin da shaiɗan ya shiga tsakanin su kai wata husuma, kamar yadda ke shiga tsakanin bayan Allah ko waɗanne iri ne, da Khalid da Abdurrahman ibn Auf, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata, ya nuna ma Khalid ya aka yi bai girmama senior ɗin shi ba,
Mm. Shi Khalid kenan da Abdurrahman ɗan Auf. Masha Allah.
ya aka yi bai girmama magabacinsa ba.
Gaskiya ne.
Ya ce wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla jabali uhudin zahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa.
Allahu akbar.
Na rantse da wanda raina yake ga hannunsa, Khalid, irinka in yayi sadaka da girman dutsen Uhud da zinari bai ɗaya da mudu guda na alkama irin su Abdurrahman ibn Auf.
Abin da nake so na fahimta malam, tsakanin Khalid ibn Walid da kuma Abdurrahman ɗan Aufu, annabi ya faɗi wannan maganar.
Sahabi na farko annabi ya faɗi wannan magana tsakanin sahabi magabaci da sahabi na baya baya, saboda ba su ɗai.
Mm.
To dibi tazarar da ke tsakanin sahabi na farko da sahabi na baya baya, to ina ga wanda bai cikin sahabbai.
To ina kuma ga subhanallah.
To amma cikin ikon Allah da ya ce Allah ya ce ba su ɗai, la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, irin su Abdurrahman ibn Auf, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatal, sun fi girman daraja a wurin Allah bisa ga waɗanda suka musulunta bayan an buɗe Makka sun kuma yi jihadi.
Mm. Mhm. Mm. Yawa.
Sai Allah ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, kowannensu da wannan da wannan duk Allah ya musu alƙawarin aljanna, da ƴan na farkon da na bayan duk ƴan aljanna ne.
Ma'ana da su 'yan talatalan. Allahu akbar.
Alƙawarin da Allah tabaraka wa ta'ala ya musu kenan.
Gashi kuma Allah alƙawarin shi baya tashi.
Alƙawarin sa baya tashi. Allah ta'ala ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun.
Ula'ika anha mubaduna. Mm.
Don haka ko ƙara kukan jahannama sahabi baya ji.
Allahu akbar.
Wannan bisa ga bayanin Allah na suratul mu'minun. To in ka zo kana maganar sifofin munafikai, zaka iske akasin mummunai ne. Ba su karatu, ba su ibada, ba su jihadi, ba su son Allah da manzo, ba su da gaskiya, ba su da alkawari, ba su da amana, ba su wato duk sifofin da Allah ke faɗi game da mummunai su ba su da su.
Mm.
Idan aka zo jihadi, munafiki abubuwa huɗu yake yi. Na farko dai zai ba da uzuri, shi bai zuwa. Ya'taziruna ilaikum idza raja'tum ilaihim. Kullum za ana jihadi su za su shallake, za su wato za su rafashe su yi zaman su gida su kawo uzuri.
Mm. Shine Allah ya ce qul la ta'tadhiru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum.
Lan nu'mina lakum To wani ƙarar cewa zai yi shi bai da lafiya, wani cewa zai ai gidansa ne an samu matsala da ni ya kwance, haka yana da wani cewa ma yi yan mata gare shi baya so ya tafi ya bar su.
Subhanallah. Subhanallah.
Wani da ya rasa abin faɗa cewa yayi za a je Tabuka, ya ce an gaya mashi Tabuka akwai kyawawan mata, da haka manzo Allah kar ka fice ni na ga mata hankali na tashi yake yi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Me ya haɗa mata da jihadi?
Babu.
Matan kafirai.
Gaskiya kan babu. Babu.
Sai yana cewa idan li wala taftinni, annabi ba ni hanzari kar ka fitine ni in ga mata hankali na ya tashi. Allah ya ce ala fil fitnati saqatu Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin.
Kafirina.
Ai cikin fitina suka fada, don babu fitina da tafi annabi ce ku je a yi yaƙi saboda a tabbatar da addini, ka ce baka zuwa, wai kana mai izgili, kana ce annabi kada ya fitine ka.
Lafiyar ka ƙalau, ba gurgu ba, ba makaho ba.
Ba gurgu ba, ba makaho ba, ba maras lafiya ba, bisa ƙarya. Amma kaga mummunai akasin haka ne.
Gaskiya ne.
Allah ta'ala ya ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid harajun wala alal ladhina idha ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i.
Qulta la ajid. Allahu akbar.
Ba riya'an ba, ba nifaqan ba, hazanan Allah yajidu ma yunfiqun.
Allahu akbar.
Babu laifi, makaho baya da laifi in bai je jihadi ba, gurgu baya da laifi in bai je jihadi ba, maras lafiya baya da laifi in bai je jihadi ba. Wanda baya da guzuri ya zo ya ce annabi ka bani guzuri in je, ka bani abin hawa, ka bani makami in je jihadi, ka ce bani da shi. Allah ce idan su sai su juya suna kuka hazanan saboda jin damuwa da bakin ciki. Allah ya ji domin fi ba su da kuɗin da za su taimaka musu je.
Wa'annan su ne sahabban annabi.
Su ne sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Shi yasa lokacin da ana Tabuka, yaƙin da ya fi kowane hatsari da matsala, annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce masahabbansa inna bil Madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum, a wata riwaya illa sharakukum fil ajri habasahum al uzr.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce wahalar nan da kuke sha a Tabuka fa an kai ma ba ruwa ba abinci, sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tattaro dabinon da ke akwai, ya masa addu'a, sana ka rinka raba biyu ɗaya ɗaya, sai da aka yi raba dabino kwara ɗaya ba mutum biyu, a ce kai ka tsotsa ka ba dan uwanka ya ba abinci.
Gaskiya. Kaga wato malam, wannan yake nuna cewa waɗanda suke tare da manzon Allah wallahi ba munafukai ba ne.
Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce wallahi wata rana cikin dare na fito in yi fitsari, sai na ji karan wani abu, sai zuciyata ta bani wannan abin nama ne, kirgin wata dabba ne. Yace sai na katsa fitsarin na ɗauka na wanke na cinye. Yanzu haka ban san ko menene ba, saboda tsaban fitina da yunwa da aka shiga.
Inna lillahi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wahalar nan da kuke yi a Madina wasu na can gidajensu ana ba su irin ladarku. Saboda me? Saboda uzuri ya hana su zuwa.
Allahu akbar.
Shi yasa ake cewa wato niyya tana gaba ga aiki. Akwai hadisi, duk da malaman hadisi Abdullahi dan Fodiyo da wasu malamai sun raunana shi, cewa niyya tana gaba da aiki. Wa niyyatul lil mu'minin khairun wa man burika lahu fa kulluha dha'ifatun linaqala. Niyyatul mu'mini khairun min amali. Amma ma'anan haka take cewa mai niyyar ƙwarai yana rigan mai aikin ƙwarai.
Gaskiya ne.
Da niyyar ka sai ka cimma ladan wanda ya aiki irin wanda kake niyyar yi.
Gaskiya ne. Ga ma wani hadisin malam, ko wannan bai inganta ba, innama duniya li arba'ati nafar.
La arba'ati nafar, ƙwarai da gaske.
Gaskiya, a duniya ta mutum huɗu.
To so a taƙaice babbar sifa ta munafiki in za a je jihadi shine ba da uzuri. Don haka duk sabon suka je jihadi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam babu damar ka ce musu munafikai.
Gaskiya ne.
Dan shi sahabi uzuri yake bayarwa. Abu na biyu, munafiki kai.
A munafiki.
Abu na biyu, tun farko shi baya shirin jihadi. Allah ta'ala ce walau aradul khuruj la a'addu lahu uddatan walakin kariha Allahum bi'athahum fasabbatahum wa qila qudu ma'al qa'idin law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lahum wallahu alimun bizzalimin.
Fathabbata wa qila wala awda'u khilalakum. Subhanallah. Wato su idan ma suka bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Walau aradul khuruj la a'addu lahu udda.
Yawwa.
Da sun yi nufin fita yaƙi tun farko da an ga sun yi tanadi. Mutumin da ya san da za a yi jihadi bai sayi raƙumi ko doki na tafiya ba, bai ɗauki mataki na sayan makami ba, bai sayi garkuwa ba, bai yi cefane ya ajiye gida ba, ba wani shiri.
Ko kan sakali.
Allah ce walau aradul khuruj la addu lahu uddatan, da sun yi masa shiri. Walakin kariha Allahum bi'asahum, ba wani abu, Allah baya son tafiyar su.
Fathabbatahum.
Fasabbatahum, don haka sai Allah ya rafashe su, ya zaunar da su. Wa qila qudu ma'al qa'idin, sai aka ce ku yi zaman ku tare da masu zaunawa marasa lafiya da masu uzuri. Da ku zauna ga ku ga guragu, ku zauna ga ku ga yara, ku zauna ga ku ga mata, lafiyar ku kalau amma kuna cikin marasa lafiya.
Subhanallah.
To shine Allah ya ce wa qila qudu ma'al qa'idin walau kharaju fikum, law kharaju fikum ma zadukum illa khabala.
Law kharaju fikum.
Kada ma ku yi fatar fita su, da sun fita ba abin da za su yi illa su rinka rafasar da ku, su rinka jefa muku rauni, suna nuna muku yaƙi akwai wahala, ko kuma suna firgita ku ce kai wannan runduna yawa gare ta.
Suna firgita mutane.
Wala audau khilalakum, sannan da sun shigar da fitina tsakaninku, da sun raba kanku. Kaga wannan ya nuna lokacin da ake jihadi sahabbai kansu haɗe yake, babu rabuwa. Allah ya ce inda munafikai sun fito da sun raba kanku. Yabghunakum alfitna, suna son su shigar da rikici da faɗa tsakaninku.
Kuma wani abin da ya faru bayan wucewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, munafikai suka yi ta shigar da rikici tsakanin sahabbai.
Subhanallah.
Wannan rikicin shine yanzu makiyan addini suke ɗaukowa suna gwada mana ai sahabbai ba mutanen kirki ba ne. To ai munafikai ne suka zo suka shigar da wannan a tsakanin su.
Subhanallah.
Allah ya ce wa fikum sama'una lahu, akwai yan leƙen asiri
A cikin munafukai.
a cikin mummunai za su shigo su sakaɗe sai su ba dan su yaƙi, ai ba sa yaƙi.
Ba don su yaƙi ba.
Munafiki ya riƙa makami ya yaƙi wa yaƙi ɗan uwansa kafiri ba zai yi ba. Abu na uku, za su rinka firgici da jin tsoro kan ma maganar jihadi. Allah ta'ala ce wa idza unzilat suratun muhkamatun wa dhukira fiha alqitalu ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara al-maghshi alayhi min al-maut fa awla lahum ta'atun wa qawlun ma'rufun walau sadaqu Allah lakana khayran lahum fa idza azamu al-amra falau sadaqu Allah lakana khayran lahum.
Fa'aula lahu. Fa idza azamu al-amra kenan. Lakana khairan.
Wato idan aka saukar da sura wacce a cikinta an ce ayi jihadi, ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara al-maghshi alayhi min al-maut, zaka rinka ganin wato waɗanda ke da ciwo a zukatansu, ciwon munafurci kenan, suna maka duba irin duban wanda mala'ikan mutuwa zai ɗauki ransa, idonsa kuru-kuru, su sako ido suna kallon ka, hankalinsu ya tashi, jihadi ina mu ina jihadi.
Na Allah.
To abu na huɗu shine suna rinka koran mutane su hana su yin jihadin.
Subhanallah. Ba su yi ba.
La tanfiru fil har, yanzu ana zafi, za ku a cikin zafin rana za ku tasan maza wurin jihadi.
Ga kuma dama
Allah ce qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun.
yafqahuna.
Gaya musu wutar jahannama ta fi zafi. In wutar duniya suke tsoro, in zafin duniya suke tsoro, akwai zafin jahannama yana nan yana jiran su. To kaga sahabbai ba su da kuɗi cikin wannan sifofin.
Subhanallah.
Annabi Allah ta'ala na cewa lakinir rasul wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun.
Gaskiya.
Don haka yasa Allah ta'ala ya barrantar da mutanen nan uku da ba su je jihadi ba bisa ga wato ainihin samun sa'a shedan.
Wa ala thalathati.
Ba su ba munafikai ba ne,
Na'am.
kawai dai mutum ɗan tara ne, sahabbai ba masumai ba ne, shedan ya samu sa'ar su.
Da cika 10 gaskiya ne. Gaskiya wannan ita ce tambayar da zan yi.
Wannan shine hatsarin zunubi. Za ka yi ma Allah wani laifi ƙarami, wannan laifin sai ya ba shedan sa'ar ka, sai ya hana ka yin wata ibada babba, ko ya jawo maka yin wani laifi babba. Shine shi'umcin zunubi. Da'a tana da zumunci, sabo yana da zumunci. Yanzu kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sai ya maka shimfiɗa, sai kai istighfari.
Allahumma salli wa sallim.
In kai istighfari sai ya jawo kai hailala. In kai hailala sai ta jawo kai nafila. In haka aikin lada yana jawo dan uwansa, haka aikin zunubi. Don haka kiri-kiri kana kallon zunubi ya kamata ka kauce mashi.
Allah.
To akan wasu zunubai da suka yi ma Allah sai shi ɗaya samu sa'ar su, suna son zuwa jihadin nan amma kuma Allah bai ba su iko ba.
Allahu musta'an.
Su uku ne, da Hilal ibn Umayya da Murara ibn Rabi da Ka'ab ibn Malik. Ka'ab ibn Malik shine ya ba da labari yadda abin ya faru, wanda Imam Nawawi a cikin Riyadus Salihin ya ɗauko hadisin, kuma hadisi yana cikin Bukhari da Muslim.
Gaskiya ne.
Hadisi ne da yake nuna irin tarbiyyar sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akbar.
Duk gaba ɗayan ta sama da mutum 40,000 suka je yaƙin Tabuka. To akwai waɗanda ba su tafi ba sun ba da uzuri kuma annabi ya ƙyale su. Amma waɗannan su uku da aka dawo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su, ya ce a kira su, wani ya aka baka je jihadi ba?
Ka su uku kuma manzo Allah ya ce a kirawo.
Su uku, ai sauran da kansu suke zuwa. Manzo Allah sannu da zuwa, mun samu labarin komai yayi kyau, an ce kun wahala, sannu Allah ya ba kula da mu kan uzuri yana. Manzo Allah ya ce to babu komai, Allah ya gafarta muku. Shi ne Allah ya ce ko ka roƙan musu gafara sau 70 wallahi ba zan gafarta musu ba. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfir Allah lahum.
Saboda shi Allah ya shine Allamul ghuyub.
Shi manzo Allah rahama rahama rahmatan lil alamin, tausayin su yake ji.
Allahu akbar.
Don haka wannan addu'a da yake musu ta fatan shirya ce. Nan gaba za mu yi bayanin wasu sun shirya babu shakka, wasu sun tuba daga cikin su.
Allah ya ba mu iko.
Wayannan su uku, Hilal ya zo Ibn Umayya, manzo Allah ce me hana ka zuwa jihadi? Ya ce wallahi gaskiya manzo Allah ba ni da wani uzuri.
Kaga wato wannan abin da kake faɗa malam, cewa su sahabbai wato sun sha bamban da munafukai ta fuskar gaskiya.
Sun sha bamban da ƙwarai da gaske, ba su iya yin ƙarya.
Kaga laifi yayi amma kuma Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce to tashi ka tafi gidanka. Muraratu ibn Rabi ya zo, manzo Allah ya ce me hana ka zuwa jihadi? Ya sha toka. Me ya hana ka zuwa jihadi? Ya ce ya Rasulullah ni ma ban sani ba, wallahi ba ni da uzuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ce to tashi tafiyarka. Ka'ab ibn Malik ya zo, manzo Allah ya kalle shi tabassama tabassumul mughdab, Manzo Allah ya murmushi irin murmushin wanda yake cike da fushi. Ka abu mun neme ka wurin jihadi ba mu ganka, ya aka yi? Ya ce, manzo Allah, idan na faɗa maka ƙarya Allah zai tona ni. Tsabar imanin ya san Allah masanin gaibi ne kuma zai saukar da wahayi. Ya ce idan na faɗa maka ƙarya Allah zai saukar da wahayi ya gaya maka ƙarya nake yi. Ce wallahi ban taɓa zama da ƙarfi da lafiya irin lokacin da aka tafi yaƙin nan ba. Ban taɓa mallakar abin hawa biyu ba sai wannan lokaci, ina da komai. Amma kawai shi ya samu sa'ata.
Subhanallahi alazim.
Manzo Allah ce amma hadha faqad sadaq. Kun ga na ɗazun da suke ta zuwa suna faɗin uzura duk ƙarya suke, wannan kan gaskiya ce ya faɗi. Manzo Allah ce to tashi tafiyarka. Sai manzo Allah ya ce kada kowa ya sake masu ukun nan magana.
Uquba kenan.
Hukuban da aka yi musu kenan. Suka waye gari su uku, da aboki da ɗan uwa da masoyi da maƙauci da ɗa da mata da ƙane da uba da kowa ya yanke masu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka'ab ibn Malik ya ce to shi dai yanzu bai iya koma wurin manzon Allah, amma yana da fatawa muhimmiya. Shin matan nan ta saya an yadda su kwana ɗaki ɗaya? Shi ya san ba shi ba ta.
Tunda dai an yi.
Kuma an yadda ta masa hidiman abinci? Aka ce an yadda. Ya ce to duk da haka shi dai na ganin ta koma gidansu. Shaiɗanin da ya hana shi zuwa jihadi yana gudu ya lallaɓo cikin dare ya sashe mata ɓanna. Da aka ta tafi wurin iyayenta har Allah ya wani hukunci.
Gaskiya.
Lokacin da suka cika kwana 40 da ya fito sai ga wani bako daga ƙasar Roma da takarda yana yawo. Man yadullu ala Ka'ab ibn Malik, man yadullu ala Ka'ab, wa zai gwada min Ka'ab ibn Malik? Sai wani mai haka, ko furta sunansa ba a yi.
Saboda bin dokar annabi.
In ya zo masallaci zai gaida annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya kau da kai.
Inna lillahi wa inna
Ya ce sai in bi bakinsa in gani ko ya ansa mini a asirce.
inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya ce in ina sallah sai ya rinka karar, wato ya rinka sata kallo na. Duk da sallarsa ba irin sallar munafikai ba ce, manzo Allah ya sani sallallahu alaihi wasallam, amma yana jiran Allah ya hukunci a kansu tunda sun ki zuwa jihadi haka kawai.
Sallallahu alaihi.
Ya ce wannan bakon kawai sai hannunta masa takarda, ko da ya buɗe sai karanta ya ga daga shugaban babbar daula ta duniya a wannan lokaci, ƙasar Roma. Ya ce kai babban mutum ne, mun ji labarin mutumin naka ya ƙaurace maka, da haka binnan faltatina nuwasik, ka zo mu taimake ka, ka zo mu baka mukami, mu baka kuɗi, mu baka gida, mu baka aure, mu maka duk abin da kake so.
Ya wulaƙanta ka.
Ya ce sai na ji wani irin kaman dafi ya so kamin a zuciya.
Inna lillahi.
Ya ce wa hadha aidan min albala, wannan kuma wata jarabawa ce daga Allah.
Gaskiya ne.
Ya ce fa qasattu tanura wa mazzaqtu alwaraqa wa alqaituha fihi.
Allahu akbar.
Na je gurin abin nan murhu, na yaga takardar na sa auta.
Eh.
Na ce wannan iskanci da me ya kama?
Ta babbake.
Ta babbake. Ya ce da kunci ya min yawa, na rasa ba ni magana da kowa, ‘ya'yana ba su mini ina kwana, ni ban ko sallama ne mutum baya an min. Ya ce sai na dubi wanda ya fi kowa kusa da ni, amini na na ƙarshe, sai na je gonarsa, na yi sallama ya ƙi an samu, na so ya buɗe ya ƙi buɗe, na tsallaka na haura ciki, na ce masa an shudu kallah a ta'lamu anni uhibbu Allah wa rasula, na gama ka da Allah, shi kai baka san ina son Allah da manzo ba? Sai ce Allah wa rasulu alam.
Allah. Tashin hankali. Amininsa.
Amininsa na ƙarshe kuma ɗan baffansa, ya ce ba ruwa na Allah da manzo da sani, mu an ce kan mai magana da haka fita ka bani wuri.
Wanda shi ya kamata ya ba da shaida. La hawla wala quwwata illa billah.
Sai da suka cika kwana 50 sannan Allah tabaraka ta'ala ya saukar da tuba a kansu, sai ya haɗa su da sauran mummuni. Sai Allah ya ce laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra.
Yawwa.
Kaga sahabbai kenan, wal muhajirin wal ansar sunan su barbaro.
Sahabbai. Annabi da eh.
Aka fara da annabi, aka ce muhajirai, aka ce ansarai, aka ce alladhina tabau fi sa'ati al-usra, wanda suka bi shi a lokacin tsanani. Qur'ani ma ya tabbatar da an sha waya a Tabuka.
A Tabuka.
Mun baka yi mamaki ba fa yaƙin ba.
Yawwa malam nan.
Jaraba ce tafiyar kawai aka yi, amma an sha azaba wacce ya kokan da aka yi ba su aka yi ta ba.
To ba din dai kan da katse ka ba malam, amma dai zan aje wannan tambayar kan wato wata waƙa da ta shahara.
Eh, ai ba komai.
Ana kiranta waƙar Me yana yin wani dai makaho ne ko wane ne?
To fa.
Waƙa ce malam ta shahara, waƙar yaƙin Tabuka, a ce an daki Annabi a Sayyidina Ali ya daki doki 1000 yayi wane ne
Oh, waƙan yaƙin Tabuka. A wannan almara ce, tatsuniya ce. Eh. Eh, tatsuniya ce. Ya da ya ga doki ma baya gudu sai ya ɗauka ya rataya shi a waya.
ya ɗauke shi har iska suka yi ta rige-rige da iska.
Wannan tatsuniya ce, tatsuniya ce. Yana da kyau malamai su rinka ba mutane tarihi na ƙwarai don a kawar da hankalin mutane daga irin wannan tatsuniyoyin. Da yawan almarar yaƙoƙa da ake yi tatsuniyoyin 'yan Shi'a ne da suka wallafa domin su bajintar da Sayyidina Ali.
Yawwa malam. Saboda yanzu wato a cikin wannan waƙan malam kamar fa ana nuna shi kanshi Sayyidina Ali ya fi Annabi Muhammadu jarumtaka.
A ƙwarai, ai da yawa da yawa haka suke nunawa. Akwai ire-iren su da dama.
To Allah ya ba mu iko wata ran malam ya kamata mu yi wa mutane na jin ɗai-ɗai filla-filla da abin da yake cikin wannan waƙa malam.
Amin, amin. Insha Allah za a samu lokacin wannan. A taƙaice Allah ta'ala ya ce ya tuba gare su, sannan ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu.
Allah ya sa mu yawwa.
Mutane ukun da aka hana a musu magana kwana 50, su ma Allah ya yi tuba a kansu.
Su ne Ka'abu.
Ka'abu da Murara da Hilal. Murara ibn Rabi da Hilal ibn Umayya da Ka'ab ibn Malik. Allah ce wa ala thalasa. Su ukun nan kaga har yau muna karanta cikin littafin Allah, ba fito da sunayensu ba amma an san su. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu.
Idza daqat alaihim wa daqat alaihim anfusuhum.
Inna Allah huwa tawwabur. An ba su dama su yi tuba yanzu. Inna Allah huwa tawwabur rahim. Kaga ka dubi yadda al'umma gaba ɗaya kace su kaurace mu mutanen suka kaurace musu. Ka dubi yadda al'umma gaba ɗaya suka je jihadi, su inda ba su je ba. Amma kuma Allah ya ce ya yafe musu. To sauran da ba su je, wanda ba su da wannan uzuri, su ne munafikai.
Su ne wancan da Allah ya ce ko an nema musu gafara ba zai yafe ba.
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ka'ab Malik ya ce ba abin da ke damuna bayan an tafi Tabuka, in na fito la ara illa rajulan mimman azara Allah aw rajulan maghmusan alaihi fi nifaq. Ko dai in ga mutum mai uzuri, in ga gurgu, in ga makaho, in ga mace, in ga yaro ƙarami, in ga maras lafiya. Yace ko kuma in ga mutumin da dama ana tuhumarsa da munafuci.
Gaskiya ne su
Wannan shi kenan maka daman munafikai an san su.
an san su.
Eh, akwai sifofi da yanzu misali Allah ta'ala ya faɗi irin raunin da suke da shi wurin ibada.
Banda jihadi.
Banda jihadi. Ibada dai irin sallah, azumi da sauransu. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala. Da ya tashi sallah sai hamma baya iyawa. Yura'una nas.
A sallar.
Eh, komai suke gwadi suke so suke a gani.
Riya.
In ma sadaka zai so yake gwada ma mutane. Wala yadhkuruna Allah illa qalila. Ba su ambaton Allah sai kaɗan. To yanzu saboda Allah, waɗanda aka ce ba su ambaton Allah sai kaɗan, kai ka zo ka samu irin Abdullahi ibn Mas'ud mahaddacin Qur'ani, irin Ubay ibn Ka'ab mallamin Qur'ani, irin Usman Ibn Affan gwarzo na Alqur'ani, irin su Umar Ibn Al-Khattab, irin su Abubakar, irin su Zaid ibn Thabit da sauransu da sauransu, jika-jikan waɗanda sun haddace Qur'ani, ka kace su ne munafikai.
Gaskiya. Gaskiya. Ƙarshen zikiri kenan Alƙur'ani.
To akwai zikirin da ya kai Qur'ani?
Babu kan malam.
Don haka sahabbai daban, munafukai daban. Akwai ayyuka da munafukai ke yi na neman toshiya ga addinin musulunci, mummunai ba su hannunsu a ciki.
Na'am.
Misali, Allah ta'ala ya faɗa a cikin surat Tauba: wallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Masallaci suka yi da nufin su tara makaman yaƙi a wurin, da nufin su yi saddi an sabilillah, da nufin su rinƙa leƙen asirin annabi suna kaima wato ainihin mushrikai, domin suna haɗa kai da waɗanda ba musulmi domin a yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ka ɗauko wannan ka haɗa su da waɗanda su ne ɗan fare da jikin annabi sallallahu alaihi wasallam, da su yake shawara, da su yake jihadi, da su yake komai, kace su ne munafikai, akwai adalci a nan?
Ba ya adalci ba malam.
Saboda ka ɗan uwa mai kallon mu da mai sauraron mu, yana da kyau mu sani cewa jifar sahabbai da munafurci fa wallahi wata dabara ce ta sukar annabi sallallahu alaihi wasallam, wata dabara ce ta rusa addinin musulunci da wanda suka ɗauko shi suka kawo mana.
Gaskiya.
Sahabbai daban, munafukai daban. Kuma idan Allah ya ba mu lokaci za mu ci gaba da muku bayanin bambancin sahabbai da munafukai in Allah ya so.
Gaskiya ne malam, Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya rabbal alamin.
Ban so na katse ka ba gaskiya a daidai wannan lokacin, musamman na san ɗin yadda ka ɗan kwararo mana daga cikin Alƙur'ani kake zaƙulo mana waɗannan sifofin, na san ƙila akwai su da yawa ƙwarai da gaske malam. Amma dai haƙiƙa an samu bayani mai gamsarwa mai warkarwa. Fatan mu Ubangiji ta'ala ya datar da zukata tsarkakakku su kuma karɓi wannan bayani kuma su amfana da shi.
Amin ya Amin ya rabbal alamin.
To ƙila gaskiya malam gani da Abubuwa da yawa da nake so mu tattauna da kai da suke da jibi da wannan, amma kuma da alama lokaci yana mana barazana, yana ta hararen mu. Saboda haka zan dan nemi afuwa da fatan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba ku iko zuwa sati mai zuwa za mu sake kawo gayyata. Allah ya ba ku ikon dawowa. Allah ya soya da za mu dora daga inda muka dakata. Fatan Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Da haka masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan zaman namu na wannan shiri wanda yake da taken rayuwar sahabbai, tare da bakon namu Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ya zo ya ba mu gudunmawa kuma yake kan bayarwa. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda kuka ji malam ya ɗauko, za mu ɗora daga inda muka dakata dangane da bayani dangane da abin da ya shafi bambanci tsakanin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma wa'inda suka wato suke munafukai ne kuma suna zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji Ta'ala ya datar da mu. Da madadin abokanan aiki na da kuma bakon namu nake mana sallama da kuma fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da ƙoƙari, barka da aiki. Allah ya taimaka.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار